Al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi, ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman, inda a wannan shiri zan iya cewa kusan a mujallar Matashiya ta yi babban kamu don dara ce ta ci gida. Ba zan yi azarbaɓin gabatar da shi ba, zan bar shi ya gabatar da kansa, tun da dai an ce mai baki a baki, tunamin karin magana da ake magana kan ari bakin ka dai in ce maka albasa.
To kada to alhamdulillah. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Tukur Muntari Masanawa. Ni ina aiki da kamfanin dillancin labaru na Najeriya a nan Kano, wato News Agency of Nigeria a nan jihar Kano.
To, masu kallon mu, kun dai ji kamar yadda na faɗa muku cewar dara ta ci gida, to hakan take, domin kusan zan iya cewa kamfanin dillancin labarai na ƙasa kusan shine a gaban ku kuke kallo a halin yanzu. Kamar yadda al'umma suke bayani cewar ko kuma a ita kanta ko kuma shi kamfanin dillancin labarai na ƙasa da ake kira NAN, wasu da dama sun ɗauka NAN ɗin ai kamar ko wata madara ce haka ko wani kamfani ne. Mafi yawanci mutane ma ba su san mecece NAN ɗin ba. Wai su waye NAN?
To, nan dai kamfanin dillancin labaru, da Hausa ana ce mashi kamfanin dillancin labaru na ƙasa ko na Najeriya. Wato da Turanci kuma News Agency of Nigeria. Wato kamfani ne wanda yake na gwamnatin tarayya ne. Saboda haka mu nan muna aiki da ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Sannan kuma suna nemo labarai. In suka nemo labaran nan suna ba gidajen jaridu. Amma akwai kuɗi da ita can ofis namu na Abuja.
Eh, kamar headquarter ko kuma babban ma'aikatar.
Yauwa headquarter mu, yauwa headquarter mu akwai kuɗaɗe to babban ma'aikata.
Da Hausa wai babban ma'aikata kenan. Eh.
To suna akwai, ya danganta ga irin labaran da kake so. Akwai labarai waɗanda suka shafi harkokin wasanni wanda ake ce ma sports. Akwai kuma waɗanda suka shafi na yau da kullum wanda muke ce ma routine. Sannan kuma akwai waɗanda suka shafi ko na ƙasashen waje wanda muke ce ma foreign news. Sannan akwai kuma waɗanda suka shafi sauran kamar su kotu da sauransu dai. To duk waɗanda kake so kana iya gwada cewa ga irin wanda kake so, amma a shekara yawanci dama a shekara ne ake biyan kuɗin.
Eh.
Idan kai kamar kai yanzu wurinka yanzu in suna son, in kuna so ku a rinƙa ba ku wannan labari, iyaka muna da manaja nan, I mean muna da marketing wato officer, yauwa sashen kasuwanci.
Eh, wato sashen kasuwanci.
Iyaka ka haɗa shi da mu haɗa ka da wanda yake kula da wannan sashe. To zai gaya maka ga yauwa sai a daidaita, zai iya gaya maka ga abin da ake biya, ga abin da ake biya kuma ga
Eh, in ya so sai a daidaita. Wato dai kamfanin dillancin labarai na ƙasa wata ma'aikata ce mai zaman kanta wadda take rarraba labarai, wanda kuma hakan gwamnatin tarayya takan ɗan samu waɗansu kuɗaɗe ta wannan hanyar.
eh, yauwa, yauwa. Eh, ta wannan hanya.
To ai na'am.
Sannan ban da wannan, kamar misali na yi ma maganan gidajen rediyo, ka ga da gidajen rediyo, da gidajen jaridu, da gidajen talabijin duk suna amfani da labarin mu.
Na'am. Eh.
Dan za ku iya ansan labarin mu a kai tsaye daga headquarter mu.
Na'am. Eh. Na'am.
In dai kana biyan wa'annan kuɗin ko kuma in ka shirya da su za ka rinƙa biya su, kamar yanzu nan Rediyo Kano suna ansar labarun mu.
Eh. Eh. Na'am.
Kamar sauran gidajen rediyoyi haka na FM ɗin nan duk suna ansar rediyoyi, suna ansar labarai a gare mu.
Na'am.
Eh.
To, kamar yadda yake shi wannan kamfani na dillancin labarai na ƙasa da ake kira NAN, mutane da dama za su iya tunanin ko wata madara ce, wasu da yawa ma dai ba su san mecece NAN ɗin ba dai haka. Eh, duk da dai ka yi bayani akan ita shi ko kuma shi kamfanin dillancin labarai na ƙasa.
Mm. Eh, wato ka san da akwai wata madara ta ƙananan yara wanda ake ce ma Nan.
Na'am.
To waɗansu in aka je, amma an ɗan jima, ni na ma daɗe ban ga wannan madarar ba yanzu.
Eh.
Amma shi yasa kawai dai suna ne ya zo ita ana kiranta Nan madaran jarirai. To sai kuma mu kuma sai ga sunan ya zo ya yi kama da shi tunda.
Eh.
Da NAN ake cewa NAN, amma ainihin News Agency of Nigeria shine gajeren sunan kenan, ko kuma shine a gajarce.
A gajarce.
News Agency of Nigeria.
To kamar yadda kai bayani cewa shi kamfanin dillancin labarai na ƙasa yana hulɗa da kafafen yaɗa labarai, walau na rediyo ko kuma na talabijin ko kuma a waɗanda suke bugawa a takarda, wato jarida. Ba shi da alaƙa kamfanin tsakaninsa da al'umma kai tsaye, ko kuma akwai wata kyakkyawar alaƙa ko kuma wani sadarwa ko?
Yawwa, ai abin da ma mutane ba sani ba.
Na'am.
Yawanci shi kamfanin dillancin labaru na Najeriya, idan yanzu na zo na yi hira da kai, to in Allah ya yarda idan na ɗauki labarin nan na je na sa shi, to gidajen jaridu za su ɗauka, gidajen talabijin za su ɗauka, gidajen rediyo za su ɗauka. So kaga yana da fa'ida sosai ma mutane su san cewa shi wannan kamfanin, idan mutum ya ba da labarin shi ta nan, to Allah kaɗai ya san inda zai je. Saboda muna da hulɗa ma tsakaninmu da ainihin kamfanonin dillancin labaru na ƙasashen duniya.
Eh, ba ma iya Najeriya
Ba ma na Najeriya ba, kaga kamar irin su Reuters. A Reuters muna da kamfanin dillancin labaru na ƙasar China wanda ake ce ma Xinhua. Xinhua. Sannan akwai gasu nan dai, akwai su IPAS, su France abin nan, akwai wata wannan na France nan. Na ɗan manta sunanta, amma dai akwai kamfanonin dillancin labaru na ƙasashe wanda muna hulɗa da su. Yadda muke hulɗa da su, muna iya
Ba su labaran.
Su ba su labarai ko mu ba da.
Eh, kamar a ban gishiri in baka manda.
Kamar idan Yawwa, a jarida, in kana karanta jaridu, za ka ga wani lokaci an sa NAN Reuters ko NAN stroke Reuters ko NAN stroke Xinhua. To wa'annan misali sun yi ba ni gishiri in baka manda ɗin kenan da kake magana. Wato an yi exchanging. An sun yi suna akwai wannan agreement ɗin ko yarjejeniya.
Yarjejeniya wanda za ku ba da labarai, sannan su ma su bayar.
musayar labarai Su ma su ba mu nasu, mu ma mu ba su nasu. Eh, akwai wannan abin nan.
Wato idan na fuskance ka dai, masu kallon mu da su fahimta cewa idan mutum yana son labaransa ya yaɗa duniya a ƙanƙanin lokaci, sannan kawai kuma ya yaɗa duniya ko kuma Najeriya da ma duniyar dai baki ɗaya, wato idan ya zo ya tunkari kamfanin dillancin labarai na ƙasa, a sauƙaƙe za a yaɗa duk inda yake buƙata.
Ƙwarai ko, duk inda kake son shin Allah da zaka same. Sai ma kayi mamakin ma inda ya tafi ma sai kayi mamaki. Saboda yanzu nan ina rubuta labari, idan na aika shi, aka yi amfani da shi. To za ka ga akwai online abin nan media.
Eh, wato na yanar gizo.
Yau wani yanar gizo. To za ka ga cewa su ma suna ɗauka da yawa sun baza. Saboda haka kahin ka zan baka misalin wani abu da ya faru shekaran jiya. Akwai wani haɗari da aka yi nan a Gaya.
Eh, na ɗaliban.
Na ɗaliban. Lokacin da na sa labarin nan, daga wurare da yawa ana kira na ana tambaya ta, a yaushe wannan abu ya faru? Na ce nake sai shi ne ke gaya musu gashi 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 abin da ya faru. So kaga labarin ya tafi inda baka tsammani, ya tafi fiye da inda baka tsammani. So labarin nan in ka yi shi, in dai aka yi amfani da shi, to kakka ce wai ga iyaka inda zai tsaya.
Eh, wato kawai To masha Allah.
Allah kaɗai san iyaka inda zai tsaya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa da ɗaya daga cikin ma'aikata ko kuma in ce jagora ko shugaba na kamfanin dillancin labarai na ƙasa reshen jihar Kano, inda ya yi takaitaccen bayani akan shi kamfanin da kuma alfanun da yake da shi da kuma irin aikace-aikacen da kamfanin ke yi daga al'umma zuwa ga kafafen yada labarai, walau a jihar nan da ma ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. To a wannan gaba zan so kai sallama da masu kallon mu, duk da dai ba wai a lokaci dai ya dan harare mu kamar yadda aka ɗebar mana.
To abin da nake son ƙara da shi shine cewa ina kira ga duk masu son su watsa labaransu ko kuma su ya zama cewa suna so su yi magana da 'yan jaridu. Wato NAN ta zama cikin ɗaya daga cikin kafafen watsa labaran da za su rinka nema. Saboda idan kai magana ma da NAN ita kaɗai, to kai magana da kusan kowa ne. Akwai wani ma wani abin da muke cewa if you talk to NAN, you talk to all. Wato idan kai magana da NAN, to kai magana da kowa. To alhamdulillah, ina fata kuma a ci gaba da ba mu haɗin kai.
To kamar yadda dai kai bayanin nan, yana da kyau a san wai to nan ɗin nan a ina take.
To
Saboda idan mutum yana so ya zo ya kawo labarinsa ko kuma yana so a ɗauka, ina zai zo?
To muna nan Sabon Gari a France Road. A lamba 1 B 1B, Sabon Gari a France Road, Kano. Nan ne ofishin mu yake.
To ba wata lambar waya da za a iya tuntuɓa ko wani abu haka?
To In za a tuntuɓe ni, akwai lamba ta 0 0 7 0 8 0 double 7 8 5 85 129, ko kuma bari mu faɗi da Hausa ne tun da Hausa
Yawwa, da Hausa
080 77 85 1293.
To masha Allah. To kamar yadda na baka gaba ko kuma na haɗa ka da masu kallon mu dan kai sallama, sai kai sallama da su.
To na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka kalla, ku kalli wannan shiri na musamman inda muka tattauna da ɗaya daga cikin ma'aikata kuma jagora a kamfanin dillancin labarai na ƙasa reshen jihar Kano, inda ya yi takaitaccen bayani, duk da dai ba wai iya bayanan kenan ba, al'amarin da girma, tun da aka ce akwai takensu da ake kira "If you talk to NAN, you talk to all", wato idan kai magana da NAN kamar kai magana da kowa ne. To a wannan gaba, kamar yadda ya sallama da ku, a madadin wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Hassan Buhari, sai ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sadu a shiri na gaba. Matashiyar mujalla.